Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ɓoyayyiyar Raihan. Wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda shin meye silar mutuwar Halima? Su waye suka kashe ta? Me ta yi musu? Waɗannan tambayoyin su suka hana shi rintsawa tare da wata irin fargaba da hangen rayuwar Rahim da ya ɗauka ya saka a cikin irin wannan aiki mai matuƙar haɗari. Sai ƙarfe 7 Raihan ta farka, a gurguje ta shiga bathroom ta yi wanka tare da brush. Sai da ta shirya tsaf sannan ta fito don ta karya ta wuce ofis. Tunda ta fito take latsa kiran Halima, amma sai ta ji wayar a kashe. Dole ta ajiye wayar ta fara karyawa. Daidai lokacin ta ga Anty Amarya ta fito cikin shigar dogon hijab har ƙasa. Anty Amarya, barka da safiya. Barka dai, Raihan ta faɗa ba tare da ta dube ta ba. Anty Amarya, ina zuwa haka da sassafe? Zan raka Hajiya Gwaggo ganin likita ne. Inna Maimuna ma za ta ga likita, don haka ki zauna mu dawo sai ki tafi aiki. Ok, shi kenan, sai kun dawo. Har Anty Amarya ta buɗe ƙofar fita, Raihan ta jefo mata tambaya da cewa, Anty, me yake faruwa ne kamar kina cikin damuwa? Ba tare da ta juyo ba ta ce, babu abin da yake faruwa, ke dai ki zauna mu je mu dawo. Tom, sai kun dawo. Ta faɗa tana ƙara gwada lambar Halima kafin ta ɗago har Anty Amarya ta fice. Tana fita Wazir ya kira ta, ɗagawa ya yi bayan sun gaisa tare da yi masa gaisuwa. Ta ɗaura da cewa, za ka iya ƙarasowa gidan yanzu. Mu mun tafi gidan gaisuwar. Ok, Anty Amarya, ga ni nan, amma dai kin hana shi kunna TV ko? Don yanzun haka ana kan baza labaran tare da hotunan gawar Halima da kuma wadda take raye. Wallahi Wazir ban hana shi ba, kawai dai ka yi sauri, na san ba lallai ne ya kunna ba. Tunda na ce mishi yanzun za mu dawo. Daga nan suka yi sallama. Mintuna 10 da fitar Anty Amarya, Raihan ta shige ɗakinta. Ganin ba kowa ya sa bata rufe ɗakin ba, sai kawai ta cire kayan da suke matuƙar takura mata. Ta dawo Raihan ɗinta ta asali. Masha Allah! Abin da za mu iya cewa kenan. Ban taɓa kallon surar Raihan ba sai yanzu, saboda bata ba da damar hakan ba. Raihan ga ta dai yarinya ƙarama wadda har yanzu ko shekaru 19 bata cika ba, amma sai ƙira. Ko da yake za mu iya cewa Allah ne ya nuna ikonsa ta hanyar ƙawata budurcin Raihan, wanda ko Anty Amarya tana da niyyar ci gaba da ɓoye Raihan, to kuwa nan gaba kaɗan tabbas ba za ta ɓoyu ba. Don ba ƙanƙanuwar sura Ubangiji ya mata ba. Kai hatta gaba ɗayanta abar kallo ce, domin kuwa ta cika yadda ya kamata. Zama ta yi kawai sai hankalinta ya kai kan TV. Ɗaukar remote ta yi tana jin gara ta kunna ta rage wa kanta damuwa. Tana kunnawa ta ɗauki wayarta don sake gwada kiran Halima, wadda har yanzu mamakin kashe wayar na Halima take yi. Ɗan tsaki ta tare da maida wayarta ta ajiye. Tunanin buɗe chat ɗinta ya zo kanta, hakan ya sa ta maida hannu don ɗaukar wayar. Sai kuma labaran da ake watsowa a tashar CNN TV ya sa ta fasa ɗaukar wayar. Tare da zuba wa TV ɗin ido, zuciyarta na wani irin bugu da sauri kamar wadda ake doka guduma. Zaraf ta miƙe tsaye ganin an nuno hoton Halima lokacin da tana raye da wanda take a mace. Jikinta duk jini da alamun harbi. Wata irin ƙara ta saka wanda ya daidai da shigowar Wazir falon, kuma ƙarar tata ce ta alamta masa inda ɗakin nata yake. Don haka kai tsaye ya saka kansa zuwa ainihin ɗakin Rahim, wanda a daidai wannan lokacin tuni ta koma asalin Raihan ɗinta. Abba Yahaya da Deputy Gwamna tuni suka sanarwa da gwamna abin da ke faruwa. A lokacin ma tuni ya riga ya gani a labarai. Hankalinsu ya yi matuƙar tashi, wanda hakan ya sa suka haɗa taron gaggawa. Duk wannan abin da yake faruwa sun san cewa daga maƙiya ne, so kawai ake a yi musu sarƙa. Raihan kuka take yi tun ƙarfinta, tana kuma yin watsi da duk abin da ta ci karo da shi. Cak Wazir ya tsaya, zuciyarshi na wani irin bugu. Zuba wa Raihan ido ya yi cike da mamakin kamannin da suka yi da Rahim. Don sam zuciyarshi ba ta ba shi Rahim ɗin ne ba. Kawai dai ya yi tunanin ‘yar uwar Anty Amarya ce wadda suke kama ta sosai da Rahim. Ko kuma su ɗin ‘yan biyu ne, sai dai bai gama tunanin da yake kan yi ba suka yi ido huɗu da Raihan wadda har ta fara fita a hayyacinta. Da wani mugun gudu ta nufo shi, tsayawa ta yi a gaban shi tare da kama hannun shi, da gaske Halima ta?
Ta tafi ta bar ni? Da gaske mutuwa ta yi? Da gaske ne wasu ne marasa imani suka kashe mana ita? Jin shiru ya sa ta fara dawowa hayyacinta wanda take ta fahimci halin shock ɗin da Wazir ya shiga. Sakin hannun shi ta yi tana mai saurin tattare gashinta da yake ta faman lilo a gadon bayanta. To me ya saura kuma? Ya riga ya ganta, to me za ta ɓoye mai? Cikin sarƙewar harshe ya yi dauri ya buɗe baki ya yi mata tambaya da cewa, "Ina Rahim? Shi nake nema." Matsowa ta yi kusa da shi, idanunta na sake cikowa da hawayen dalili biyu. Ta ce, "Hamma Wazir, babu Rahim. Rahim gaibu ne. Raihan ita ce gaskiya." Duba yake mata mai cike da tashin hankali da ruɗu, duk da cewa ba za ka taɓa gane hakan ba. Domin kuwa Wazir jarumi ne kuma dakakken namiji mai cike da tarin nutsuwa da ilhama. Don haka da wuya ka gane ruɗewar shi. Cikin yanayin nasa na kamewa ya ce, "Ban fahimta ba." "I, abin da nake nufi shi ne Rahim ɗin da kake tunani akwai shi, to babu shi, sai dai Raihan. Raihan ce kake tare da ita a matsayin Rahim." Jin kamar ƙafafun shi za su kasa ɗaukar shi su kuma fallasa halin da yake ciki ya sa shi takawa a hankali. Ya isa bakin gadonta ya zauna yana mai ci gaba da bin Raihan da kallon tuhuma da mamaki. Ita ma cikin sanyin jiki da mutuwar Halima ta saukar mata ta ƙaraso gabansa tare da durƙushewa a gabansa. Ba tare da ta saurare shi ba, ta fara ba shi labari kamar yadda Anty Amarya da dakta suka sanar mata komai. Ba ta ɓoye masa ba har zuwa yau da ta riski tashin hankalin mutuwar Halima. Zuba mata ido ya zuciyar shi cike da mamakin dama Rahim namiji ne tsawon lokacin da ya san shi, amma bai taɓa ganewa ba. Ko da yake akwai wasu lokuta da dama da yake yin wasu abubuwan da yake sawa ya faɗa zuzzurfan tunani. To amma bai taɓa kawo cewa ai Rahim ɗin ba namiji ba ne. Kukan Raihan ɗin ne ya dawo da shi tunaninsa. "Don Allah Hamma Wazir, kar ka gaya wa kowa. Wallahi kai ma na gaya maka ne saboda babu yanda zan yi. Ka riga ka gan ni. Kuma na yi wa antina alƙawarin ci gaba da ɓoye kaina." Cikin tarin nutsuwar shi ya dube ta kana ya ce, "Kar ki damu Raihan. Ni ma na yi miki alƙawarin zan ci gaba da ɓoye sirrinki. Zan ci gaba da kallon ki a matsayin Rahim har zuwa lokacin da ƙaddararki za ta sauya. Na gode, Wazir." Suka ji muryar anti ta ratso kunnuwansu. Gaba ɗaya suka mai da hankalinsu kan ƙofar shigowa, inda a nan Anty Amarya take tsaye, duk da cewa alamu sun nuna bata jima da shigowa ba. Ƙarasowa tsakiyar ɗakin ta yi tare da jan stool ɗin madubi ta zauna. Kana cikin damuwa ta ce, "Wazir, ka riga ka san sirrinmu. Sirrin da babu wani abin yarda da ta yi, babu wani wanda ya taɓa saninsa. Da muna mu biyu, muka dawo mu uku, ga shi yanzu mun dawo mu huɗu. Ban san kuma waye zai zama cikon na biyar ɗin ba. Ina matuƙar jin tsoron fitowar sirrin nan ba tare da mun shirya ba. Na san cewa Raihan ba za ta taɓa dawwama a matsayin da take kai a yanzu ba. To amma ba yanzun nake buƙatar hakan ba. Wazir, ina son Raihan." Ta faɗa muryarta na rawa, zuciyarta kuma na son karyewa. Da ƙyar ta daidaita kanta ta ci gaba da cewa, "Ji nake kamar zan rasa Raihan. Wannan abin da ya faru da Halima ya kuma tayar min da hankali matuƙa da gaske. Ina ji kamar ku ne next target ɗin mugayen nan. Raihan ce." Da sauri Wazir ya dakatar da ita cikin nutsuwa da son kwantar mata da hankali. Ya ce, "Anty, ki daina wannan batun, don Allah. Ni na yi miki alƙawarin cewa babu wanda zai san wace ce Raihan a bakina ko a ɓangarena. Kuma na yi miki alƙawarin babu abin da zan bari ya samu Raihan. Insha Allahu ba za ta wahala ba. Zan yi iya yina da taimakon Ubangiji don ganin na ba ta kariya. Don haka ki sa wa zuciyarki nutsuwa. Raihan tana tare da ke insha Allah. Kuma ki sa a ranki cewa babu wanda ya isa yi wa Raihan komai face da izinin Allah. Allah zai kare ta ga dukkan mai binta da sharri. Ajiyar zuciya Anty Amarya ta yi kafin cikin samun nutsuwa da maganar Wazir ta ce, "Na gode Wazir, kuma ina nan ina ci gaba da addu'a, har malamai na sa suke taya mu da addu'a da karatun Alƙur'ani. Komai zai zo mana da sauƙi. Idan kuma ƙaddararmu ta kasance wata iri, babu yanda zan yi, don haka ban isa yin kokawa da ƙaddara ba. Ita dai Raihan Duban su kawai take, amma gaba ɗaya tunaninta yana kan Halima, shi ya sa ma sam bata tsaya ta fuskanci inda maganganun nasu suka dosa ba. Ko ta tsaya ma ba lallai ne ta fuskanta ba, tunda har yanzu tunaninta ƙarami ne. Raihan ta kuma maimaita kiran sunanta ganin duk hankalinta baya kansu. Ɗago idanunta da suke cike tab da hawaye tai tana duban antin. Kimtsatstsiyar muryar Wazir ce ta ratsa kunnuwanta har zuwa can wani sashi na zuciyarta, wanda kai tsaye ba za ta iya cewa ga wani sashi ba ne. Da kuma manufarsa ta karɓar saƙon ba. Ki yi haƙuri, ya faɗa yana mai yi mata wani irin lallashi da idanunsa da kuma dukkan zuciyarsa. Wanda take tata zuciyar ta karɓi saƙon lallashin nasa, har ma ta sa hannu ta yi saurin goge hawayen da suke ta tsere saman kyakkyawar fuskarta. Ganin haka ya sa ya saki wani ɗan tattausan murmushi wanda ko da can ita kaɗai take iya ganinsa. Yawwa, ki nutsu, gobe zan dawo mu je gaisuwa gidan su Halima. Amma idan anty ta sanar da ni kin kuma yin kuka, ba za ki gan ni ba har nan da kwana haka. Ya faɗa yana nuna mata yatsun shi biyar. Zaro yalwataccen idanunta ta yi tare da cewa, ba zan yi ba. Kin yi alƙawari? Jinjina mishi kai tai tana murmushi irin na tsantsar yarinta. Ok, bye, sai kin gan ni. Daga haka ya fita da sassarfa takun shi wanda ya cuɗe da nutsuwa da kamalar shi. Bin bayan shi ta yi da kallo, tana jin wani irin kewa na mamaye ta, tare da wani irin nauyi da ya ƙaru a ƙirjinta. Anty Amarya ta tashi ta bi bayansa tana yi wa Raihan gargaɗin ta tashi ta kimtsa kanta don ta samu nutsuwa yanzun. Don ta samu nutsuwa yanzun za ta dawo. Duk inda za ku nemo kyamarar nan sai kun nemo ta. Haba, a ce yarinya ta shammace mu irin haka ba tare da mun sani ba. Shugaban jam'iyya kenan da yake magana cikin yanayin tashin hankali. Dakta ya ce, ni abin da ya bani mamaki shi ne yanda aka yi Wazir ya mamaye mu har ya sa 'yar jaridarsu ta bibiye mu. Alhaji Sale ya ce, kar kai saurin yanke hukuncin cewa Wazir ne ya sa ta. Ni na fi kyautata zaton cewa shige-shigenta ne ya kawo ta inda muke. Tunda da binciken da muka yi ya tabbatar mana da cewa 'yar jaridar sirri ce, shi ya sa ma ba mu kawo shi ba. Shugaban jam'iyya ya ce, to amma lallai ta tura wa wani bidiyon nan. Idan kuma ba haka ba, ta tura wa wani a cikinsu saƙon. Inda ta ajiye kyamarar kuma tabbas kyamarar tana cikin dajin nan. Tana cikin dajin nan da ƙwaro ya harbe ta. Yanzu abin da ya kamata mu yi shi ne bincike za mu yi mu gano wanda suka fi kusa da ita a wajen aiki, ko irin na samanta ɗin nan, ko dai ƙawarta ko abokin da suka fi shaƙuwa. Ina ga wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za mu yi saurin gano wanda ta tura wa saƙo. Dakta ya yi saurin tare numfashin shugaban jam'iyya da cewa, a'a, za mu yi hakan. Amma fa ni ina ga kawai wayarta za mu kai Jago ya yi mana bincike, na san take zai gano wanda ta tura wa saƙon. Ina ga ba mu da lokacin da za mu tsaya yin wannan dogon binciken. Alhaji Sale ya ce, tabbas wannan ita ce shawarar ɗauka. Mu duka mun ruɗe sam, mun ma manta da sauƙaƙƙiyar hanya. Jinjina kai kawai shugaban jam'iyya yake saboda an zo gaɓar da zai iya yin komai don samun rufuwar asirinsa da kuma ɗorewa kan mulkin da suke ta son hayewa a zaɓen da yake tunkaro su. A nan ne kuma ya samu saƙon taron gaggawa da gwamna ya nema 'yan majalisar tasu da sauran membobin da abin ya shafa. Dole ya katse tattaunawar da suke da su Dr. Senate. Ya yi shirin tafiya. Tun da Wazir ya tafi tunaninnika suka cika ƙwaƙwalwar shi, tausayin Raihan ne fal a ran shi ta yadda ƙaddararta ta zama haka. To amma babu tsimi babu dabara. Abin da Ubangiji ya rubuta zai faru dole sai ya faru. Ya ji tausayin Anty Amarya matuƙa ta yanda ya yi duba da matsanancin son da take wa gudan jininta Raihan. Tsoron kar ta rasa ta ya sa ta kuma kawo wa rayuwarta matsala, wanda ita Anty Amarya duk ba ta ganin hakan. Saboda idan idonta ya rufe da soyayyar tilon 'yarta. To yanzu ta yaya za ta bayyana wa duniya Rahim a matsayin Raihan? Anya kuwa hakan ba zai zama wani babban ƙalubale ga Raihan ɗin ba? Tabbas ya kamata ya zauna da Anty Amarya a kan wannan batun. Don ya riga ya ɗauki alƙawarin kare Raihan da taimakon Zuljalali wal Ikram. Da wannan tunani ya ƙarasa gidan makoki.
Inda yana zuwa jiniyar gwamna Alhaji Garba Mai Fata ta karaɗe baki ɗaya unguwar. Unguwar ta su marigayiya Halima. Take mutane suka fara turereniyar ganewa idonsu asalin gwamna mai zuwa gaisuwar talakawansa da aka zalunta. Tuni mata suka fara leƙe ta soraye, masu yi ta katanga na yi, kai har da waɗanda suke fitowa waje. Ba don komai ba sai don zuwan Adil.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.